بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Talata, 13 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 3 ga watan April, shekara 2023, shekara ta miladiya. To, tafaddala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
To, a jiya mun tsaya akan aya wadda Allah ya nuna yakan saukar da aya domin tarbiyyar musulmai, daga baya kuma a zo a shafe ta, a samu a kawo ta aya a wurinta, a gurbinta. Kuma Allah ya nuna mana cewa mafi yawan mutane, bal aktharuhum la ya'lamun, mafi yawan kafirai ba san haƙiƙanin Qur'ani ba da fa'idan annaskh, wato fa'idan da ake soke, a goge wata aya, a shafe wata aya, a kawo wata aya ta daban. Domin san Qur'ani kamar wanda Allah ya ce innahu lakitabun aziz, littafi ne wanda ya buwaya, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilu min hakimin hamid. Wato ɓarna ba ta shigowa Qur'ani, kuskure da ƙarya ba ta shigowa Qur'ani ta gaban shi ko ta bayan shi, domin ko abu ne wanda aka saukar daga mai hikima, mai hamid, wanda yake ake yawan godewa. Saboda haka nasakh na Qur'ani, cewa aya ta zo ta goge Qur'ani, ta goge wata aya, to Allah na saukar da wata aya kuma a tabbatar da ita cikin Qur'ani, ba yadda za a yi ta ɓace. Matsalan musulmai shine an-nasakh fil hadith. Hadisi ne aka yi shi, wani aiki aka yi shi, amma an goge shi, maimakon shi aka saka wani aiki na daban. To wanda ya tafi a ganin shi na farko zai tafi ta yaɗa, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, bai san kuma wannan an shafe shi ba da wani abu da ya fara. Shine babban matsala da ta shafi musulmi. Ibn Abi Laila yake faɗa, yake cewa la yatafaqahu ar-rajulu fil hadith hatta ya'khudha minhu wa yada'a minhu. La yatafaqahu ar-rajul, mutum bai fahimta ya samu fiqihu fil hadith, a cikin hadisan Annabi alaihi salatu wasallam, sai ya riƙe wa'yansu hadisan kuma ya bar wa'yansu hadisan. Dole ne dai in za ka yi mu'amala da hadisai, dole ka riƙe wa'yansu ka bari. Amma waye ake nufi? Ba kai da ni ba. Magabata sun riga sun tsince mana hadisan da ake aiki da su, kuma sun bar wa'yanda ba aiki da su. Yau in ka ce kawai za ka buɗe littafin hadisai kana ɗaukowa kana aiki, za ka iya ɓata ibada ka gaba ɗaya. Domin wani aikin za ka ɗauko bayan shi hadisi ɗin ma ana maganan wanda abu da ya tabbata an yi shi amma an goge shi da wani wanda fi shi. A'a, cikin shi akwai ƙarya, akwai wahami, mutum ya tsammani ya yi wani mafalki ma zai yi kawai sai ya zo wahami ya sama shi ce ya ji Annabi ya faɗa. Ga ƙarya ta amrul kadhib, ga kuskure da ake a ciki. To wannan yana buƙatar manya-manyan malamai wanda su ne za su tantance shi, su ce ga wanda ake aiki da shi, ga wanda ba aiki da shi. Ibn Wahab yake cewa laula anna Allah anqadhani bi Malik wa Layth la dalalt. Wani babban malamin hadith, Ibn Wahab, ya ce da ba don Allah ya tsirar da ni daga halaka ba, da na halaka. Yace Allah ya yi amfani da Malik da Layth. Layth babban malami ne, takwaran Malik ne, amma kuma shi mazhabin shi ta gushe, wanda ya nuna zaɓen Allah kenan, Allah ya zabi na Malik. Faƙila lahu kaifa zalik?
Ta ya zaka ce ba da mutanen nan biyu ba da ka ɓace? Me ya ce? Faqala akthartu min alhadith, na yawaita hadisai, fa hayyarani, hadisi ya rudar da ni. Fa kuntu a'ridu dhalika ala Malik, in hadisai sun ruda ne sai in je kai wa Malik wa ala Layth, ala Malik wa Layth, in kai ma Malik da Layth, wa yaqulani, sai su ce mu khudh hadha wa da' hadha, riƙe wannan kabar wannan. Su haka hadisai suke, riƙe wannan kabar wannan. Abin da sanaka wannan mutum ne ya ɗauko hadisin da zai ɓata mishi azumi, zai azumin shi 30 duka babu. An ga wata, an ga alfijir ya fito, ya an ɗauko mai wani hadisin da ba aiki da shi, kai ma ana shakkan ingancin shi, amma ya zo ya ta cin abinci ga alfajir ya fito. Allah kuma alhali ya ce ku ci ku sha matukan alfijir ya zo ya fito ku bari. Da irin shi da yawa. Yanzu ma ke gaya min wasu malamai suna ma mata fatawan cewa in suna haila su ci gaba da azumi. Wallahi ba abin da ba za ka ji ba. Shi yasa ba a ɗauka. A cikin Baharul Muhit fi Usul al-Fiqh ne Zarkashi yake cewa wa thalithuha, wannan safha ta 362, masu karatun usul al-fiqh za su san littafin nan, shafi na 362 ko mujalladi na 8, yana maganan ijtihadi da taqlid. Yace wa thalithuha, abubuwa na fahimta na uku shine tafsirul Qur'an wa kullu ma tata'allaqu bil ahkam, duk abun da ya tattaru da hukunce hukunce, hadha haram, hadha halal, falaysa dhalika min sha'anil mufassir, wannan ba sha'ani mai tafsirin ayoyin Qur'ani ba ne, bal min wazifatil fuqaha wal ulama, wannan wazifa ce ta littattafan fuqaha da malamai. Wa ma yata'allaqu bil wa'd, amma abun da ya tattaru da yin wa'azi, wal qisas, da ba da labarin Fir'auna, Musa da Harun da annabawa, wal wa'd, da kuma wa'adin da Allah ya, wal wa'id, da tsoratarwa da Allah ya, wuta da aljanna, fa yuqbalu min al mufassirin. Eh, shine aikin mufassirin. Har yanzu da ake azumi, in ka ji mutum na tafsiri, to ka ɗauki wurin shi wa'azi da labarin annabawa da to abun nan, a karɓi wayannan abubuwa. Amma a ce ahkam, fiqihu, fiqihu ka ɗauke shi ko da mina mufassiri. Na biyu ya ce arrabi' sunanun rasul, sunnonin annabi, la yuqbal min al muhaddithin ma yata'allaqu bil ahkam. Haka na muhaddithin ba karɓan abun da tattaru da ahkam, li'annahu, me dalilin gashi nan, yahtaju ila jam'in wa tartibin wa takhsisin wa ta'mimin wa hum la yahtaduna ilayhi. Dan kawai ka ji hadith, wannan hadith din zai yi am ne, ana buƙatar a yi takhsisin shi, ko zai yi mutlaq ne, ana buƙatar taqyidin shi, kuma zai yi ana jam', domin hadisi zai zo yana karo da juna, a iya jam' tsakanin su da abubuwa dai da yawa, wanda aikin fuqaha ne. Ba kawai ka karanta shi a Tirmizi ko ka karanta shi a Abu Dawud ko ka karanta shi a cikin Bukhari da Muslim, gundarin hadisin ka karanta, amma maganan tantance shi da kuma sa shi inda ya dace a fiqhu fa, wannan aikin fuqaha, kuma an riga an yi. Ba ina cewa ka bi na ba ko na wani, an riga an yi. Ni da kai mu bi na magabata. Ban ce wani ma zan yi ba, a'a, ni da kai mu bi na magabata, sai ka tsira da addininka, wa tastabra da dinik. To Allah shirya da mu. To kafirai ne kaɗai ba su yadda ana nasakh ba. Ana nasakh a Qur'ani, kuma ana nasakh, wato shafe hukunci a hadisai, kuma na hadisan ma har yafi yawa. Shi yasa na tsaya na yi magana da shi. In har Qur'ani an shafe hukuncin shi, to balle kuma hadisi wanda yake da yawa an ruwaito abubuwa an shafe hukuncin su. To qul, ka gaya musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nazzala qul lahum nazzalahu ruhul qudus, wanda ya saukar da shi shine ruhin wannan abu mai tsarki. Bidan dal wa quri'a bi sukuniha ya Jibril, wato annabi Jibril ne, mala'ika Jibril shi ya saukar da wannan Qur'ani, min rabbika bil haqq, daga Ubangijinka kuma da gaskiya, mutalabbisan bis sidqi, wanda yake ya lullubu da gaskiya. Fala yumkinu li ahadin taghayyiruhu, bai yiwuwa wani a ce ya canja wannan Qur'ani, bal hataqawuluhu, balle ma a ce wai ya kirkiro shi, yayi kaga ƙarya. Li yuthabbita alladhina amanu. Me yasa kuma Allah ya saukar da wannan Qur'ani? Domin ya tabbatar da wanda suka yi imani bihi alal akhlaqil karima, akan halaye wanda suke masu karamci. Wa hudan, da kuma shirya, hal ay anzalahu, an shiryar da shi, an sauko da shi zama shirya ga Talikai wa bushra, haka nan kuma bushara lil muslimi, ga musulmi, ay munqadina li amrillah, wanda suke miƙa wuyansu ga al'amarin Allah. Wa idza sami'u anna ruhul qudus, in sun ji cewa fa ruhul qudus ne ya saukar da wannan Qur'ani, yunzilu bil Qur'an, yumkinu an yu'awwiluhu bil insan. Zai su kafirai in sun ji an ce ai ruhul qudus ne, wani ruhi ne mai tsarki ko ruhin abu mai tsarki shi ke saukar da Qur'ani, za su tsammani ai wannan ruhin nan mutum ne, min albashar, mutum ne daga cikin mutane. Wa qala Allah ta'ala lirradd an mithli zalika, sai Allah ya saukar da aya mai zuwa ta ba da raddin cewa fa ruhul qudus mala'iki ne wanda ya zo ya saukar da shi, kuma ba mutum ba ne. Walaqad na'lamu annahum yaqulun.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
To walaqad
Mata malam, ga mai musulunta namiji.
To wani yare kake ji ne? Which language do you speak? Kana jin Hausa? To ka maimaita, za ka yi kalmar shahada, ka ce ashhadu Allah.
Ni da nan na zo na so ka kalmar shahada na musulunci.
Eh, to ka maimaita, ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan A'a, Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu Allah anna Muhammadu Rasulullah. Muhammad. Muhammad Rasulullah.
Kana ba da shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammad manzon Allah ne, shi ne mai da kai musulmi yanzu. Me sunanka?
James Adamu.
James wa?
James Adamu.
To wane suna kake so?
Muhammad.
Muhammad. To masha Allah, Muhammad Adamu. To ka zama musulmi yanzu insha Allah. Za ka je ka yi wanka, ka wanke jikinka duka, daga kai har kafa, dukan jikinka. Sannan akwai sallah da za a nuna maka yadda za a yi sallah. Sannan muna azumi yanzu, za ka ci gaba da azumi insha Allah. Ga taimakon kaya, akwai littattafai ko? Ok, to ga su taimako daga bayan Allah. To ba dukawa sannan. To wato walaqad, yani litahqiq, Allah na cewa wala Allah na tabbatar cewa na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu Muhammad Qur'ani bashar. Wato Allah ya ce muna nan sani, mun sani cewa abinda suke faɗa, innama yu'allimuhu, wato wanda ke koya wa Muhammad wato sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, wanda ke koya mishi Qur'ani, bashar, wani mutum ne yake koya mishi Qur'ani, minan nas, daga cikin mutane. Wato yu'rafu min ya'rifu min kutubil awwalina al-injil wat tawra. Wani mutum ne wanda yake ya san littattafan farko, ya san Taura, ya san Injil, sai wato sai ya laɓe shiga wurin Annabi ya koya mishi, shi kuma ya fito ya ce an sauka mai da Qur'ani. Shine Allah ya ce lisan ne lugatul ladhi, wannan harshen wannan da kuke, ai alladhi alkitab alladhi yulhiduna ilayhi, yamiluna ilayhi, wannan harshen wannan da kuke karkata zuwa ga cewa shine yake koyawa Annabi, ilaihi, zuwa gare shi, a'jami, wato shi ajam ne, ba balarabi ba ne. Wa hadha alquran, amma wannan Qur'ani, lisanun arabiyyun mubin, littafi ne da larabci, balarabcin kuma mubin, domin akwai larabci wanda ba mubin ba. In kun ji galgaliyan nan da me suke kira darijiya, ba mubin ba ne. A wannan littafi ne arabiyyun mubin, fusha, zu bayan, wanda yake akwai bayan da fasaha da fasaha. Wala yumkinu liman yaqra'u kitaban a'jamiyyan an yanquluhu ila lisan al-arabiyyin, dan bai yiwa wanda ke karanta littafi ajami, domin Taura da Injil da Ibriya ce, bai yiwa ya zama ya nakalo shi kuma da harshe na larabci, bi hadha nizam al-arabi, da wannan tsarin larabci as-samim wanda yake a cikin tsatson shi. Walam yakun fihi khaltun ujma, alhali ku ba a samu wato ya garwaya da wani abu na yare wanda ba larabci ba. Wa yurwa annahu kana rajul nasraniyan yusamma Qa'inan. An raito cewa akwai wani mutum wanda ke nasara ne mai suna Qa'inan, yadkhulu ala annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan shiga wurin Annabi, wa yastami'u minhu alquran, yana sauraron Qur'ani daga gare shi.
Qala ba'du Quraish, sai wasu Quraish suka ce annahu huwa alladhi yu'allimuhu alquran, ai shi ke koya mishi alqur'ani, in sun shiga nan yana koya mai daga ya ɗauko daga Taura da Injila yana koya mai. Fa kaifa yu'allimuhu alquran wa huwa rajulun a'jami? Sai Allah na tambaya, ya zai yi koya ma annabi alqur'ani alhali shi mutum ne ajam wanda bai jin larabci? Wal kitab alladhi kana yaqra'u minhu nasraniyatuhu kutubu bi lughati al-ajam, domin littattafan da ke karantawa na addinin su na nasara littattafai ne na yaran ajam wanda ba Laraba ba. Wa hadha alquran, wannan qur'an lisan larab, harshe ne arabiyyun mubin, a'jazat al-arab, wanda yake ya buwayi Laraba ma fasahatu fasahashi wa balagatu da balagashi. Laraba ma kansu wannan larabcin da ke Qur'ani ya buwaye su, to balle kuma ajam a ce kuma yana ɗaukowa daga Qur'ani. A wannan dalili ne akan cewa wannan littafi daga Allah yake. Wanda kuma ya nuna yanzu matsalar lugha Arabiya, an ce ba daban Qur'ani ba da Laraba kansu sun mance da larabcin gaba ɗaya kakaf. Amma Qur'ani da hadisan manzo Allah alaihi salam da wannan tadwin na ilimi da aka yi shi tsare larabci, in ba haka ba da ya tafi. To amma yanzu in ka shiga cikin su fa mutane haka, to da darijiya suke magana, darijiya, sai dai a ɗauko kalmar larabci nan can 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 a jejjefa. Mutanen da ma aqrab lin nas aka ce min haythul makharij suna magana da larabci da mutanen, aka ce mutanen Iraq, wani ɓangare na Iraq su ne suke larabci fusha sosai, shine yaran su, ba su da wani darijiya. To nan mu ɗauka jadalan a jidaliya ne, ba wani ɗauka ba ne, a ce ma kamar yadda wani mutumi na Germany ya ce ai ya duba ayoyin Kur'ani yana ɗauko su yana kwatanta su da Taura, suna tafiya daidai, ƙissat Yusuf, ƙissat kaza suna tafiya daidai, sai dai ana samun saɓani nan da can. Suna cewa shi ma ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaikwayi Taura ne da Injil. To abin da zai karyata wannan shine duk mai kwaikwayon ansa wanda ya primary ya sani, duk mai kwafin ansa in ana jarabawa, to za ka ga inda ya kwafo, in ansan wannan ya ci wannan ansa shi ma zai ci, in wancan kuma ya faɗi ansan shi ma me shi ma ya faɗi, domin kwafo waye ko bai yiwuwa ya zama yana ɗaukan correct amma yana barin wrong one ɗin. To Bible da ya yi maganan cewa ya yi maganan Fir'auna a cikin Bible, Exodus 14:30, cewa da Allah ya zo halaka Fir'auna, "Thus the Lord saved Israel that day out of the hand of Egyptians, and Israel saw Egyptians dead upon the seashore." Ana maganan ƙissat Fir'auna cewa da teku ya tsage, Fir'auna da mutanen shi suka bi, sai mutanen Isra'il, Bani Isra'il, suka jiyo suka ga teku ya haɗe da mutanen Fir'auna gaba ɗaya, and suka ga they saw the Egyptian dead, sun mutu gaba ɗaya. Nan Bible ya tsaya. Da ku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyon Bible ne shi ma, da maganan da teku ya haɗe Fir'auna nan zai tsaya ko? To amma sai Qur'ani ya ƙara mana ke cewa fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Qur'ani sai zai ce wannan jikinka na Fir'auna ɗin nan, Fir'auna bayan ya mutu, Allah ce lalle zan tsirar da kai bi badanika, ba wai da ran shi ba, a'a, jikinka nan da ka rasu ka mutu zan ajiye shi ya zama aya ga wanda yake bayanka. Yau ɗin nan da muke maka magana, in wani mana Egypt yau zai iya zuwa museum na Egypt, zai ga jikin Fir'aunan nan da Allah ya ce falyawma nunajjika bi badanika. Allah ya tsare wannan jikin. Ashe da ya taso sai suka ɗauko shi, abin da ake tahnit, suka sa mishi magani, suka ɗaɗɗaure shi, suka kulle shi, suka je suka burne shi. Sai da aka gano kabarin shi, yadda ake gane su da abun nan tambarinsu na sarauta Wani hulasu mai kan maciji da abubuwa, sai gashi an gane shi. Inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana koyon Bible ne, wa zai ba shi ilimin cewa jikin Fir'auna za a zo a gane shi, har mutanen ƙarshe na ƙarshen duniya za su zo su ga Fir'auna? Zai yi? Domin Bible ma ba sani ba. To gashi nan cikin Kur'ani. Haka nan a cikin Bible an yi maganan cewa Annabi Nuh a cikin Genesis 8 number 4, "And the ark rested in the seventh month on the 17th day of the month upon the mountains of Ararat." Cewa jirgi, kamar yadda Allah ya gaya mana, wastawat ala judi, jirgin nan sai ya daidaita akan duwatsu da ke cikin ƙasar Turkey. To inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyon Kur'anin nan daga littattafan Yahudu, da shi ma ilimin shi zai tsaya kawai akan cewa wannan jirgin Annabi Nuhu ya daidaita akan saman duwatsu. Amma Allah sai ya ƙara, wala qad taraknaha ayatan fa hal min mudakkir. Bayan ta daidaita akan wayannan duwatsu da ke ƙasan Turki, Allah ya ce wala qad taraknaha aya, kuma lalle mun bar wannan jirgin aya al'aya, fa hal min mudakkir, shin akwai mai tunawa? Yau ɗin nan su masu bin neman ganin cewa kissan yanzu suna da matsala ƙoƙarin nuna Bible gaskiya ne. Eh, akwai gaskiya a cikin shi, amma mu an ce yuharrifuna al-kalimi min ba'd mawadi'ihi, wurare ne kaɗan kuke caccanja magana, amma gaskiya ne. Kissa akwai Annabi Nuhu kuma akwai kissar shi. To yau sun tabbatar da cewa sun ga jirgin Annabi Nuhu a cikin wayannan duwatsu na ƙasar Turkiyya. Kuma kamar yadda Allah ya ce wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, shi wannan jirgin an gan shi da alluna ne na katako wa dusur da kusa, kamar yadda Allah ya faɗa. Amma baya cikin Bible cewa jirgin ƙasa ne da kusa tare da wannan allon itace. To gashi na yanzu an gan shi, amma da Allah ya ce zai bar wannan jirgin har mutanen baya su zo su gan shi, wanda gashi yau in ka duba a cikin YouTube ka sa Noah's Ark, za ka ga tarihin yadda aka gane shi tun daga sararin samaniya har aka je ƙasa aka gani. Yanzu kuma an tabbatar da duk masu ilimi sun yadda shi ne. To inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kwaikwayon wayannan littattafan ne, ya zai samu ilimin cewa wannan jirgin Annabi Nuhu wanda yake na katako ne, a ce duk wannan ɗaruruwan shekaru yana nan kuma za a gan shi? Ai wannan dole ya zama daga Allah. To tunda ya nuna daga Allah ne, ashe kenan bawan Allah nan ba koyon wani littafi yake ba, wahayi ne. Sai dai mai kama da Injili da Taura da suka yi da Kur'ani, domin masdarin su ɗaya. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, domin tambarin Ubangiji yana kan komai. Duk abin da ka duba, Taura daga Allah take, Injil daga Allah yake, haka nan Qur'an daga Allah yake. To dan sun yi kama a kisas, bai kamata mutum ya mamaki ba. Abinda zaka gane cewa Qur'ani ya ƙara wani abu na mu'jiza wanda bai yiwa dan bani Adam ya sani, bai yiwa, amma gashi nan. Bari kuma ƙara baku misali, hatta mu musulmai masu tafsiri, sai su wurin wannan na Fir'auna liman khalfaka aya, sai su ce a wanda suke mutanen da ke baya ne za su ga Fir'auna ya mutu, su tabbata ya mutu. Ba san cewa wai za a ga jikin ba ne. Sai yanzu da aka gan shi aka ce a ai aya ta ce ashe har mutanen da ke zuwa bayan Fir'auna shi ɗan ruwan shekaru za su ga Fir'auna. Har mu ma musulman namu ba su fahimci ayan ba sai da lokacin wa'adin sanin abun yayi sannan aka gane. Allah shirya da mu. To innal ladina la yu'minuna bi ayatina.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
To Allah ya ce innal ladina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihim Allah. Wayannan da ba sa imani da ayoyin Allah, la yahdihim Allah, Allah ba zai shiryar da su wa ila rushdi, zuwa ga shirya. Allazi tadammanatul ayat, wanda ke ayoyin sun kunshe su, fa yatlubuna ma yatlubu ma yabtuluha wa yufsiduha ala nas.
Saboda haka sai sun ka nema abin da zai lalata ta, ya gurɓata ta akan mutane, li sadduhum bidhalika an sabilillah, domin su karkatar da mutane daga hanyar Allah. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, al-mu'lim, wato masu imani da ayoyin Allah, wanda ba sa imani da ayoyin Allah, Allah bai shiryar da su. Ga ayoyin nan suna karanta su, amma sai su yinka nema a cikin ayoyin abin da zai ƙara ɓata ma mutane aƙidar su, suna kange mutane daga shi. Wato Allah bai shiryar da wanda ba sa imani da ayoyin shi, amma in kana imani da ayoyin Allah kuma sai Allah ya shiryar da kai. Inna ma yaftari.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
To Allah ya ce inna ma yaftari al-kadhiba, wato inna ma abin da sani kawai masu kaga ƙarya, wato masu kaga ƙarya, masu faɗan ƙarya ko kuma masu yin ƙarya, alladhina la yu'minuna bi ayati Allah, su ne wayannan wanda ba su imani da ayoyin Allah. Fa yaquluna, sai suna cewa anna Muhammadan yataqawwalu, wa wato Muhammad kawai faɗa yake, kiri faɗa yake daga wurin shi. Aw yu'allimuhu iyyaha rajulun, ko wani mutum ne min albashar, daga mutane yake koya mishi wannan Qur'ani, li yut'inu fi amrihi, domin su suka ga al'amarin shi, ko dai cewa ƙarya yake yi yana da fasaha ne, ko cewa wani ke koya mishi, hatta yubtiluha, domin su ɓata wannan wato addini, in istata'u, in za su iya. Fa amaluhum hadha, wannan al'amarin nasu, huwa al-iftira, shine ƙarya, faɗan cewa Annabi alaihi salatu wassalam daga kan shi ne yake yi ko wani ke koya mishi shine ƙaryan. Wa ulaika humul kadhibun, kuma su ɗinnan su ne maƙaryata. Fi ma yaquluna hu, abinda suke faɗa, fi zalika, akan wannan abun, wata akid bit takrar, kuma ana tabbatarwa da ƙara amfatan cewa su ne maƙaryata. Wa bi anna ghayruhuma, kuma waninsu, raddun liqawlihim innama anta muftir, wannan raddi ne da cewa suna cewa Annabi shine yake kaga ƙarya. Thumma huddida du'afa al-muslimin alladhina yumkinu an yaghtarru bi tadlil al-kuffar. Yanzu kuma Allah zai tsoratar da musulmai masu rauni wayanda yake zai yi su rudu da wannan fatar wanda kafirai suke yi, aw bi ta'dhibihim lahum, ko azabtar da su da suke su kafirai lahum, fa yakfuru, su kuma su kafirta dan shi, ba da iman, bayan sun kasance suna da imani, wa yartaddu an al-islam, su yi ridda daga musulunci, fa yabdulu amaluhum, alhali kuma in sun yi ridda daga musulunci aikin su duka zai ɓaci. To Allah mai maimakon sai ya ƙara tsoratar da mumunai, faqal.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
To nan dai Allah na nuna cewa man kafara billahi ba'da imanihi, in mutum ya ji irin shubuhat da ake jefawa addinin musulunci, ko aka tsoratar da shi da azaba, sai ya kasance ya lafaza wato lafazin kafirci, shine ce man kafara billahi, wanda ya kafirta da Allah, min ba'di imani, bayan imanin shi, amma Allah ya cire illa man ukriha, sai wanda aka tilasta mishi ala talaffuz bihi, yayi magana da wannan abun kafirci, an tilasta mishi, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, alhalin kuma zuciyar shi ta natsu da imani, la yadurruhu talaffuzuhu bil kufr taqiyatan. To wannan dan ya faɗi kalman kafirci domin an tsoratar da shi ko an tilastar da shi, amma zuciyar shi ta samu natsuwa da imani, to wannan babu laifi a kan shi. Walakin man sharaha bil kufri sadran, amma duk wanda yake buɗe ƙirjin shi ya yarda da kafirci, ai fataha, ya buɗe ƙirjin shi, wa wasa'ahu, ya yi yalwa, wato ƙirjin shi ya yalwa da kafirci, bi ma'ana tabat bihi nafsuhu, ran shi tayi daɗi da maganan kafirci, wal khabar wal aw jawab, fa alaihim, to wanda suka yi wannan abun akan su hushin Allah, hushi daga Allah, Walahum azabun azim, kuma suna da wani azaba mai girma a duniya da lahira. Li'annahum saru bidhalika mudhabdhabina, domin sun zama masu haka tazabzub, wato su ba su nan ba su can. La yaqbaluhum al-kuffar, kafirai ba za su yadda da su ba, walal mukhlisun, haka nan wanda suka ikhlasi addini ba su yadda da su. Wa fil akhirati lahum nar, kuma ranar tashin kiyama za Allah zai sa su wuta. Idza matu ala al-kufri, suka mutu akan kafirci. Wa ko wal fa'u ko dakhilun ala al-khabar wal jawab, wannan fi abun nan ne. Wato duk wanda ya kafirta, ya faɗi kalmar kafirci bayan shi ya yi imani, ya yi tauhidi, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda aka tilastawa amma zuciyar shi ta natsu da musulunci. Amma wanda yake ya yarda ya faɗi kalmar kafirci da ran shi yana son haka, wa tabat bihi nafsuhu, to wannan akwai wani hushi, hushin Allah, hushi daga wurin Allah wanda ke akan shi, kuma akwai azaba mai raɗaɗi akan shi. Wannan kenan ya nuna wato Allah bai kama mutane da abin da aka tilasta su akan shi, har imani ma. In an tilasta mutum ya faɗi kalman kafirci, to Allah zai duba zuciyar shi, shin ya faɗe ta ne da son zuciyar shi? In ya haka ne, to wannan yana da azaba. Amma in ya faɗe ta ne da an tilasta shi, ba yadda zai yi, bai da makawa, to wannan kalmar da ya faɗa ba ta kafirta shi wurin Allah, kuma Allah ya istisna'i baya ciki. Akwai wani hadith game da ƙarya. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadith, aka ce shin mumuni zai iya yin sata? Ya ce kad ya kunu zalika, eh, za a iya samun mumuni sai Allah ya sanci imani ya sata, domin bai sata lokacin da ke da imani. Wahal yazni, shin zai iya yin zina? Ya ce kad ya kunu zalika, zai yi, gashi mumuni ne amma Allah ya jarabe shi ya yi zina. Sai aka ce fa hal yakzib, shin mumuni zai karya? Fa qala la, Annabi ya ce a mumuni bai karya. Wa haythu thumma atba'aha Annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala hadhihi al-kalima innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minun. Masu ƙirƙiro ƙarya su yi ta sai wannan da ba su imani. Wato mumuni yana iya laifi duka banda ƙarya. Shi an zo wurin ƙarya kullum yana da gaskiya, bai ƙarya. Amma in kaga mutum ya zage damtse yana dinga ƙarya, to akwai matsala da imanin shi. Ƙarya zai iya komai ya yi kai, amma dai ƙarya ya yi ƙarya, ko ya ba da shahadatu zur, ya ba da shaida ta ƙarya, ya ba da certificate na ƙarya, mumuni ba zai haka ba. Mumuni ba zai ba da certificate na ƙarya. Wannan kuma ka shaidi ne ga malamai, ka shaidi ne ga shugabanni. In dai kaga mumuni bai ƙarya, a yi komai, a yi komai, duk zai ɓarna, amma ban da ƙarya. To saboda haka wata matsalar ma da muke fama da ita rashin imani ne. Hudhaifa bin Yaman wani lokaci sai ya ji wani yana cewa Allah ka halaka mana munafukai a cikin al'umma. Sai ce kai kai kai, ka bar wannan addu'a, ka bar wannan addu'a, domin shine sahabin da yake ya kware a sanin munafukai, domin yana da list ɗinsu haka, kuma ya san halayensu, ya kware har ya kai ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana haɗa shi da Allah, an shaduka billah, yana cikin wayannan, yana cikin wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya rubuta sunansu. Yake tunda ka haɗa ni da Allah, kuma wannan sirri ne na manzo, ban so in bayyaka shi in gaya mutane, amma kai tunda ka haɗa ni da Allah zan gaya maka, amma bayan ka ba zan sake gaya ma wani ba. Yace baka cikin shi, baka cikin su. Sannan hankalin Umar bin Khattab ya kwanta cewa alhamdulillah ya samu certificate da gaske daga wurin wanda Annabi ya da shi ba munafiki ba ne, tunda ya bashi sirrin munafukai, ba irin shahadatu zur, certificate ɗin ƙarya da ake rarraba ba yanzu. To kun ga mumuni bai ƙarya. Wallahi inda mun riƙe wannan, kun san rashin ƙaryan nan shi yasa muka musulunta ɗin nan. Mu an zo muna da jihadi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce utruku Habasha ma tarakukum. Annabi ya ga masa sahabbai, kar ku zo Habasha da yaƙi, ku basu, matukan dai ba su yaƙe ku ba, ku ƙyale su. Ba wanda ya shigo nan da takobi ya yaƙe mu sam. Da sidq, da gaskiyan abun nan, masu fatauci, 'yan kasuwa, da gaskiyarsu kawai, amanarsu da Cika alkawalinsu da shi kawai suka musulunta. Kuma har yanzu kufan gaskiyanmu nan da yawa na ga wanda suka musulunta. An kawo mana wata yarinya ta musulunta. Me yasa kika musulunta? Ta ce kai, ita ta lura duk cikin masu bauta musulmi ne kadai ke bautawa Allah da gaske. Domin za ka ce za ka ga mutum da yana da kasuwa, yana da kanti, ya kulle kantin shi, ya laula, ya je ya sallah, ya dawo ya buɗe. Kaga kai kana sayar da kayanka don neman duniya ko baka san kuma da'awa kake ba. In kai gaskiya, ana wani na kula da kai. Ka buɗe kanti amma da'awa kake yi don riƙe gaskiya. Inda mun riƙe gaskiyan nan, in nan da zaka ga mutane na shiga cikin addinin musulunci afwajan, ga sunan jama'a jama'a suna shiga dan gaskiya, ga su da gaskiya, ba yaudara, ba ha'inci ba. Amma yanzu ma shugabannin namu ne ma ake kallo ana cewa ku makaryata ne, ku yi alkawali ku saba, wa idza khasama fajara. Shugabannin namu, balle mutanen gari. Sai ya zama al'amarin ya zama abin tsoro. Kawai mu riƙe wannan gaskiya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mumuni duk zai iya yin duka wani laifi, amma ƙarya la. To mu riƙe gaskiya, duk abin da ke mu riƙe gaskiya. In mun riƙe gaskiya al'amarin mu, to insha Allah za ku ga wannan al'amarin mu ya miƙe, kuma Allah zai taimake mu a cikin al'amarin mu. Amin amin. Tafaddal.
ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
To me yasa Allah zai azabta su da wata azaba daga gare shi da kuma wata babbar azaba? Zalikal wa'id lahum. Wannan fa wa'id ne ga wayanda suka kafirta bayan imanin su kuma zuciyarsu ta samu natsuwa. Bi annahum istahabbu alhayata ad-dunya, domin ko sun fifita wato rayuwar duniya, sun sota, yani ikhtaruha, sun zaɓe ta, anil akhirah, akan rayuwar akhirah. Wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, kuma Allah bai kasance na shirya da mutane kafirai ba. Domin wanda ya zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira, wato kenan maƙaryaci ya zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira. Akwai wani magana da suke cewa da aji kunyan duniya gara me gara an ji ta lahira. Bai san lahira ba ne, wallah bai san lahira ba. Mala Ahmad, me kake cewa? Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Hadisin ya inganta da ake cewa wani sahabi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun ya zagi manzon Allah, kuma ya taho yana cewa ya kafirta, ya kafirta, sai aka ce a'a.
Illa man ukriha. Akwai riwaya kan shi. To saboda haka mutum ya fifita rayuwa, bai halatta mutum ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Allah bai hana ka ba ka nemi hasana, abu mai kyau a duniya, ka nemi halalinka a duniya, amma kada ka yadda duniyarka ka fifita ta har ta hana ka samun lahira. Kuma Allah ce ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
To wa'annan da suka samu irin wannan hali, ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim, wa'annan mutane ne wanda Allah ya rufe akan zukatansu, wa sam'ihim, da jinsu, wa absarihim, da ganin su, wa ulaika humul ghafilun, su ne gafilallun mutane, amma yuradu bihim, akan abin da ake niyya a musu na alheri. Fa irtidaduhum anil islam, ridda da suka daga musulunci, inna ma huwa li tab'i Allah, domin ku Allah ya rufe ala basiratihim, akan basirarsu, li ghaflati wa li ghaflatihim, da kuma gaflar da suke da shi, li tadlilil kuffar ilayhi, domin ku kafirai suka batar da su, liyarduhum anil khair, su batar da su kuma su mayar da su daga alheri allazi i'tanaqu, wanda suke sun yi imani da shi. Kafirai ne ke batar da musulmi. To duk wanda kafirin musulmi, duk musulmin da kafirai suka batar da shi, to wayannan ne wanda Allah ya rufe zukatansu. Allah ya nuna mana cewa kafirai suna da hila, suna iya jefa maka shubha cikin zuciyarka, ko ko tahdid, ko ko su tsoratar da kai, ko ko igra, ko ko su zo da kayan abinci da abubuwa su baku su ce su kafirta. To wanda ya kafirta bayan imanin shi, da su ne Allah yake magana.
Wannan sun zaɓi rayuwar duniya akan lahira, kuma wannan suna da wata azaba da wani hushi daga Allah, kuma Allah ya shafe zukatansu, ba za su ga gaskiya ba, ba za su ji gaskiya ba, ba za su iya, kuma gafalallu ne mutane wanda yake ba su san abin da yake musu alheri ba, da sun imani sun kafirta. La jarama annahum.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
To la jarama haqqan, wato tabbas lalle gaskiya, innahum fil akhirati humul khasirun. La jarama annahum fil akhirati humul khasirun, lalle tabbas sun tabbata ko ya tabbata cewa a ranar ƙarshe lahira humul khasirun, suna suka khasara, domin suna kan imani suka kafirta. Limasirihim ila nar mu'abbada, domin ku za su je wuta wadda ke har abada, domin sun mutu da kafirci. Duk wanda ya mutu da kafirci ba yadda za a yi wato ya fita daga wutar jahannama. Amma wanda ya mutu da imanin shi, sai dai yana da zunubai da laifuka, to Allah yakan gafarta mishi. To walamma haddadahum ala irtidad, da Allah kuma ya tsoratar da mu'minai daga yin ridda, Aqaba bi targhibihim bil hijra, yanzu kuma yana kwadaitar da su da su yi hijira, li yujahidu, domin su yi jihadi, li hifdhi aqidatihim, domin su tsare aqidar su, domin ta aqida in babu jihadi ba yadda za a tsare ta. To yanzu Allah na ƙoƙarin wato kwadaitar da su yin hijira. Thumma inna rabbaka.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
To thumma inna rabbaka lil ladina hajaru, sannan kuma bayan wannan ridda da kafirci, amma in mutum ya yi shi da imani, sai kuma suka yi hijira ila mahalli ridahu li iqamati din, wurin da Allah ya yarda da shi domin su tsare da addinin su, min ba'di ma futinu, bayan an fitine su, udhibu ala dini, an azabatar da su akan addini. Thumma ba'da al-hijra, sannan kuma bayan hijiran, jahadu, sun yi jihadi, jihadin wa al-kuffar, wa harabuhum, suka yaƙe su, li muhafazati al-aqidatuhum, domin su tsare aqidar su. Wa sabaru, kuma suka yi ƙarin hankuri akan wannan jihadi, ala mufaraqatil awtan, domin sun bar gidajensu, sun bar garuruwansu, wal ahl, da ƴan uwansu, wal aulad, da ƴaƴansu, wal mal, da dukiyarsu, wa ala ta'a, kuma yin hankuri akan ta'a, domin ita ma yin ta'a sai hankuri. Kun ga sallah da azumi da hajji duka sai kai hankuri. To inna rabbaka, lalle Ubangiji ka, min ba'diha, bayan hijiran nan, awil fitna, ko ku bayan fitna, la ghafurun, mai yawan gafara ne, lahum fi ma asabahum halal fitna, da abin da ya same su lokacin fitina, mimma azharuhu min al-kufri taqiyatan, abin da suka bayyana na kafirci domin suna masu taqiyya, rahimun, mai jinƙai, bihim. Wa khabar inna aula dalla alaihi khabar thani. To kun ga wannan taqiyya, halin da muke ciki yanzu kenan. In mutum ya yadda da kafirci tuqyatan ko taqiyatan, zuciyar shi amma ta natsu da imani, kuma wancan dan tilasta mishi aka yi, amma ya karhance shi, amma zuciyar shi tana son imani ko tana begen lokacin da za ta koma imani, to wannan bai da laifi wurin Allah. Amma wanda ya yarda da kafirci, ya yarda ya kafirta bayan ya kasance mumuni musulmi, to wayannan ne Allah ya ba da misalin su, istahabul hayatud dunya, sun nemi rayuwar duniya akan ta lahira. To wayannan su ne suke da wani hushi daga Allah, kuma Allah zai azabta su ranar tashin kiyama. To halin da muke ciki kenan, musulmi har dai mu da muke akan gefen daular musulunci. Yanzu wani abu ya zo, Turawa sun zo sun mallake mu, shi na ke cewa mulkin mallaka na Turawa. Da suka zo da wannan mulkin mallaka, mun kasa hijira domin ba ta yiwuwa. Sannan suka zo suka ɗora muna wa'insu dokoki da suka karya dokar Ubangiji subhanahu wata'ala. To da muka gade sun bar arkanul Islam al-khams, buniyal Islam ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da iqamis salati wa ita'iz zakati wal Hajj al bait, da kuma sawm Ramadan. Wayannan abubuwa arkanul Islam guda biyar ɗin nan suka ce ba za mu taba su ba.
Sai dai abin da za mu yi, za mu karɓi jizya a hannunku, sannan kuma hududu shari'a, hudud na shari'a ba za mu tabbaka su ba kamar yadda shari'a take. Ba za a jefi mazinaci ba, su wurinsu zina in dai akwai yardar mai yi ba zina ba ce. Ba za a yi haddin shan giya ba, da daman zina ne da giya su ne kaɗai yake da matsala. Amma sun yadda amroba wanda yake qati tariq a kashe shi, sun yadda wannan. Sun yadda annasu bin nafs, in mutum ya kisa sun yadda a kashe shi. Dama biyu ne, mazinaci da shan giya, shine ba su yadda a yi ba. Eh, sai kuma haddin ridda, ba su yadda da ridda ba.
Repugnancy, repugnant, everything is repugnancy, repugnant.
Eh? Eh, repugnant ba su yadda kuma a yi ridda ba. Wayannan guda uku shine suka hana. To malamanmu suka ce, to kun ga mu yi hankuri, mu yi hankuri, mu riƙe abin da muka iya riƙewa. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu yunqadul islam urwa urwatan urwa. Za a zo a dinga warware musulunci kaɗan kaɗan. Awwal ma yunqadu al-hukm, farko hukunci za a zo a bar shari'a. Wa akhir ma yunqadu shine as-sala, sallan ma za a zo a bari. Domin a cikin wani hadisin kuma ya ce za a zo wayan suna ba da fatawan cewa mace mai haila ta yi sallah. Mace mai haila ta yi sallah, akwai sallah? Babu. To gashi nan fatawa ta fara zuwa. Akwai wanda aka fara musu fatawa a garin nan, Kaduna nan, cewa mace mai haila ta yi sallah. Gashi kuma mace mai haila ta yi azumi, ba ta da azumi. Haka za a zo a dinga warware. Sai malamai suka ce to ku yi hankuri, amma mu kyamaci abin da suka zo da shi. Mu yi hankuri, sannan mu yi ƙoƙarin mu yi ƙarfin da za mu iya dawo da shari'a musulunci. Sai ana nan zaune, sai turawa suka ce mun gaji da mulkin nan, ku zo in go mulkin an baku, in go mulki mun baku. To da suka ba mu mulki, amma kuma alatun riƙe mulki ba su ba mu ba, domin soja na hannunsu, 'yan sanda na hannunsu, duk alatun mulki na hannunsu. Kawai kai ne, mina ke kira angulu da kan zabo ne. Ba a wayi gari ba sai wayannan madafan mulki kawai sai suka kakkashe mana shugabanni. Muka wayi gari ba Sardauna, ba Tafawa Balewa, babu Mai Malari, babu duka, suka kakkashe mana kakaf, suka ba mu marayu a ƙasar nan. Mun zama marayu a ƙasar nan. Marautar ne har yau innan ba mu fita ba. Kullum muka yi ƙoƙarin shugaba ya fito, sai su fille shi, wanda zai jibinci al'amarin al'umma. To kun ga kenan, inda gaske kana son ka tsayar da shari'a Allah a ƙasar nan, inda gaske ne, ba yaudara ba, a tsayar da hududun Allah inda gaske ne, to ku tsayar da mulki kuma ku riƙe madafan mulki. Kuna soja ne, kuna 'yan sanda ne, kuna banki ne, kuna kaza ne, kuna kaza. In baka da industries ba, lokacin Shagari, kun ga Shagari da an zaɓe shi ya ci two third, ya ci komai, ya ci komai. Lokacin muna Lagos, mu muna soja, abun me suka dinga mishi zagon ƙasa. Masu yin essential commodities irin su Lux, su Omo, su wai abubuwan nan duk suka kukkulle kamfuna, ya zama komai ya yi tsada. Wuta ko NEPA kullum ɗauke wuta. Nitel wurin telefon suka ji suka banka mishi wuta ran da zai fita ya tafi Egypt, suka dinga yi mai zagon ƙasa. Ya kasa samun kwanciyar hankali ya yi mulki. Yana cikin irin wannan, maimakon namu 'ya'yan namu su tsaya su taimaka mishi, maimakon 'ya'yan namu su tsaya su mu taimaka, Shagari ya samu mulki na biyu, a 'ya'yanmu kuma sai suka kau da shi, suka kau da shi, su ma suka dinga kau da juna, har dai suka kai wani lokaci, kamar lokacin da suka ba wani shugaban ƙasa da suka ɗauko shi daga kudu, ya ce wallahi ba kun bani mulkin nan ba ne wai don kuna so na, kun bani ne don ƙasar nan kun kasa riƙe ta, shi yasa kuka bani, don kun kasa riƙe ta. Kuma aka ba shi, ya tso ya yi muna abin da in zai gube muna ba, ya yi kace-kace da mu duka, wani masana'antar mu duk ta rushe kakaf.
Mun talauce, ya yake yi ya gane abun nan da aka ce mu kaman kaji ne, in an ba 'yan tsaba shi kenan, sai yana ɗaukan ɗaya daga cikinmu ko biliyoniyoyin da ke cikinmu shi yi su ya ɗauki wannan ɗaya ya ba biloniya, ya ɗauki 30 wurinsu ya ba biloniya. Mu sai in muna ganin namu ya fi kuɗi, in muna da biloniya ɗaya, su biloniya nawa kare su suke da shi? Kun fahimta? Irin sakarkarunmu za su yi ɗauka wanda ba sa taimaka mana na komai. Ka tambaye ina university su, ina kamfanin da suka yi, me suka taimaka al'umman nan. Wai wannan masallacin nan malam ya daɗe yana kira a zo a taimaka a gyara. Kun san sai da aka samu wani musulmi daga ƙasan Yarbawa ya zo ya faɗaɗa shi. Eh, me? Falawayo ya zo ya gina shi. Ana ta yi, ina masu kuɗinmu?
Saurara.
Saboda haka abun nan da yake ya sa a shari'a musulunci mu ƙi shi a zuciyarmu. To amma me, Allah ya ga muna yin wani abu, Allah ya ga muna yin wani abu na ƙoƙarin dawo da martaban mu, dawo da addinin mu. Shine me na farko, number one, kada ku yadda mulki ya fita a hannunku. In kun yadda mulki ya fita a hannunku, ba sha, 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 me ake kira? Ai sakaran ma yana da sauƙi. Wani ya fi sakarewa wa? Eh? Mulki ya fita a hannunku haka kawai a banza, a banza kawai. Sannan kuma madafan mulki, sojan nan, 'yan sandan nan, banki. Kun ga banki, economy, abin da ya kawo maganan Shagari kenan. Ba ma control economy, saboda ka suka sa mishi kafa a economy, suka lalata. Kowa sai zagin Shagari, mutum ko kwabo bai ci ba. Duk cikin shugabannin 'yan ƙasan nan, in za a bani Kur'ani in rantse wani bai ci kuɗi ba, ni na yadda zan rantse akan Shagari bai ci ba. Amma ban da shi ba wanda za ka bani. Watakila Yar'Adua da ya hau, Yar'Adua za ka bani, zan Yar'Adua Umaru, zan rantse wa Umaru. Allah ya shirya da mu. Bari mu dai a bar kaza cikin me ake cewa.
Gashinta.
Alhamdulillah.